Assalamu alaikum. Kuna son koyon yadda ake fahimtar candlesticks da market structure ba tare da rudani ba? Wannan shine ilimin da zai taimaka muku ku san inda kasuwa za ta tafi kamin ta tafi. Ku tsaya tare da ni har ƙarshe, zan bayyana muku sirrin da manyan traders ke amfani da shi. Kar ku manta, ku shiga Telegram channel ɗinmu mai suna FX Land Signal don samun free signal da strategies. Menene candlesticks? Candlesticks suna nuna yadda farashin ya motsa a wani lokaci. Kowace kandila tana da abubuwa guda hudu. Abu na farko, open, inda farashin ya fara. Abu na biyu, close, inda farashin ya rufe. Abu na uku, high, matsakaicin farashin da aka kai. Abu na hudu, low, mafi karancin farashi. Idan candle tana kore, bullish, yana nuna farashi ya tashi. Idan candle tana ja, bearish, yana nuna farashi ya sauka. Kada ku manta, candlesticks sun fi amfani idan aka haɗa su da market structure. Barin taɓo common candlesticks patterns.
Nice.
Barin ɗauki reversal patterns, alamun sauya yanayi a kasuwa. Idan kana son sanin inda kasuwa za ta juya, ka lura da waɗannan candlesticks patterns ɗin. Na farko, engulfing, bullish and bearish. Idan wata candle ta cinye wata, yana nuna ƙarfi na bullish ko bearish. Sai na biyu, pin bar ko hammer. Idan ya bayyana kusa da support ko resistance, yana iya nuna juyawar kasuwa. Sai na uku, doji. Idan kasuwa bata da ƙarfi, yana nuna rashin tabbas daga buyers ɗin har sellers ɗin. Waɗannan su ne waɗanda suka fi zama popular a ɓangaren reversal patterns. Mu je izuwa continuation patterns, alamun ci gaba da motsin kasuwa. Waɗannan patterns ɗin suna nuna cewa kasuwa za ta ci gaba da tafiya inda take. Candle na farko, Marubozu. Za ka kalli candle ɗin, jikinsa dogo ba tare da wicks ba, wato jela, yana nuna ƙarfi a tafiyar farashi, kuma a duk inda ka gansa, hakan yana nufin kasuwa za ta iya ci gaba da tafiya inda take. Sai candle na biyu, inside bar. Wannan yana nuna consolidation kafin kasuwa ta ƙara tafiya. Idan kun shirya, za mu iya tsallakawa akan market structure. Abu na hudu, market structure. Menene market structure? Market structure yana nufin yadda kasuwa ke motsi, kuma yana taimaka mana mu fahimci wani hanya kasuwa take bi. Na ɗaya, uptrend, bullish market, idan kasuwa tana ƙara yin higher high da higher lows. Sai kuma na biyu, downtrend, bearish market, idan kasuwa tana ƙara yin lower high da lower lows. Sai na uku, ranging market, idan farashi yana tafiya tsakanin support da resistance. Ina son ku mayar da hankali sosai a nan, domin a nan darasinmu take. Idan kasuwa tana cikin uptrend, mafi sauƙi shine bin trend ɗin don siyan high da siyar da low. Amma kun gane saƙon abin da nake nufi? Idan har kasuwan tana tafiya uptrend, za mu je mu ne mu ringa yin up direction a cikin Quotex broker. Idan yana tafiya downtrend, sai ka jira selling opportunities. Kamar dai yadda na faɗa a baya, ina nufin idan kasuwan tana tafiya downtrend, za mu je mu Quotex broker ne mu nemi down direction, kamar yadda na faɗa a uptrend. That means idan kasuwa tana tafiya uptrend, za mu yi up. Idan kasuwa tana tafiya downtrend, za mu yi down. Wannan shine abin da nake nufi. Mu je a zuwa na gaba, wato support and resistance. Support da resistance suna taimaka mana mu gane inda farashi zai tsaya ko zai juya. Menene support? Inda farashi ke tsayawa kafin ya tashi. Menene resistance? Inda farashi ke tsayawa kafin ya sauka. Idan har ka fahimta, support yana nufin ceiling, kamar rooftop na POP, sai kuma resistance yana nufin kamar tiles na ƙasa.
Mafi kyawun ciniki shine idan ka haɗa candlesticks patterns tare da support da resistance don samun tabbaci. How to combine candlesticks and market structure. Yadda za ka haɗa candlesticks patterns da market structure shine: na ɗaya, gano kasuwa tana cikin uptrend, downtrend ko range. Na biyu, lura da candlesticks patterns da ke kusa da support ko resistance. Na uku, yi amfani da tabbacin signal kafin ka shiga ciniki. Shawarin da zan baku shine kada ka yi ciniki da sauri, jira har sai duk alamomi sun tabbatar da cewa lokaci ya yi. Yadda za ka yi identifying market structure. Abin da nake nufi shine za mu ɗauko hanya mafi sauƙi da za ka bambance kasuwa tana tafiya uptrend ne ko downtrend a Quotex Broker. Kamar yadda kuke gani, a halin yanzu kasuwa tana nuna mun tana tafiya uptrend. Amma idan kana son abin da ya fi kowanne sauƙi, akwai shortcut way da zan nuna muku. So abin da za ka yi shine ka zo wurin indicators. Da zaran ka zo wurin indicators, sai ka zaɓi moving average. Da zaran ka zaɓi moving average, the next abin da za ka yi shine sai ka saka period ɗin a 200 period. So da zaran ka saka shi a 200 period, shikenan za ka iya ka ƙara masa girma sabida ka ringa ganewa a domicin ya nuna maka ainihin result ɗinka yadda kake so. Da zaran ka saka shi, sai ka danna cancel. To formulan bai da wahala. Kamar yadda kuke gani, a halin yanzu kasuwa tana tafiya uptrend. A bayanin da na muku a baya, na gaya muku cewa idan har kasuwa tana tafiya uptrend, moving average 200 zai koma yana tafiya a ƙasan kasuwan ne kamar yadda kuke gani. Wannan shine moving average ɗinmu 200 da muka saita. A halin yanzu yana tafiya a ƙasan kasuwa. So kamar yadda kuke gani, ga candle su kuma suna yawo a saman shi. Wannan yana nuna mana cewa kasuwanmu tana tafiya uptrend. Idan har kasuwa tana tafiya uptrend, menene abin da za mu yi? Za mu yi up direction. So sabida haka wannan shine yadda za mu gano uptrend cikin sauƙi. Bari mu ɗauki another example a kan na downtrend. Kamar yadda kuke gani, a downtrend normally kasuwa tana tafiya a ƙasan moving average. Kamar yadda kuke gani, ga 200 moving average ɗinmu, so ga kuma candlesticks a ƙarƙashinsa. Hakan yana nufin cewa kasuwa tana tafiya downtrend. Idan har kasuwa tana tafiya downtrend, za mu shiga kasuwa ne a down direction. Wannan shine iya abin da za ka yi. Bari na sake maimaitawa. Idan har moving average yana tafiya a saman candlesticks ɗinmu waɗannan kenan. So idan yana tafiya akan waɗannan green da red ɗin, hakan yana nufin kasuwa tana tafiya downtrend. A wannan wurin shine moving average, gashi nan jan nan, jan layin nan kenan, ya kasance yana saman su, yana saman waɗannan candlesticks ɗin green da red duka ga sunan. So yana saman waɗannan candlesticks ɗin, hakan yana nufin kasuwa tana tafiya downtrend. So idan kasuwa tana tafiya downtrend, menene abin da za mu yi? Abin da za mu yi idan har kasuwa tana tafiya downtrend, za mu yi down direction. Idan kuna son koyon yadda ake amfani da candlesticks da market structure don samun riba, ku shiga cikin Telegram channel ɗinmu don samun free signal da cikakken koyarwa, kuma ku yi rijista da Quotex da link ɗin da ke description don samun VIP mentorship.